Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake da saduwa da ku. A wannan lokaci muna ɗauke da wani asiri wanda yake mai girman gaske. Ga wanda yake yana da mata amma tana ja mishi rai, tana ja mishi hankali, ko yake da budurwa tana ja mishi hankali, tana kamar ba ta son shi, to wannan na muhibba ne. Ko kuma kana da wani ubangida da kake buƙatar ya zama akwai alaƙa ta kusa tsakaninku da shi, to wannan za ka iya amfani da shi a dukkanin ɓangarori guda biyu. Na muhibba ne mai ƙarfin gaske. Yadda ake amfani da shi shine, za ka zana wannan hatimi ɗin a kayin madubi. Bayan ka zana shi akan madubi, za ku ga ismul rajul da kuma ismul mar'a in mace ce. Sai ka rubuta sunanka, sai ka rubuta sunanta. Sannan tawadar da za ka yi amfani da ita wajen rubuta wannan asiri, za ka rubuta ne da Binta Sudan. Turaren Binta Sudan shi ne zai zama a matsayin tawadar rubutun. Sai ka wanke rubutun da ke kan madubin. Sannan yauwa, sannan insha Allahu duk sanda za ka je gurinta ko za ka je gurin mai gidan naka ku haɗu da shi, wannan ruwan rubutun za ka wanke fuskarka da shi. To idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda, da zarar kun haɗa ido da ita ko kun haɗa ido da shi, to haƙiƙa soyayya da ƙauna za ta shiga tsakaninku. Wannan sirri mujarrabi ne, wannan sirri babu ƙura a kansa. A jaraba a ga aiki. A nan nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.